Keɓe watan Oktoba don wayar da kan al'umma a game da cutar dajin mama. Shirin lafiyarmu na wannan makon zai mai da hankali akan cututtukan kansar da suka fi addabar mata a faɗin duniya. Wata likita da ta ƙware kan cututtukan daji a Najeriya, Dr. Mamman Nasir, ta yi bayani a game da hanyoyin kariya daga cutar dajin mama da kuma maganinsa. Sannan, muna ɗauke da ƙarin bayani a game da sabon maganin rigakafin zazzaɓin malaria da zai iya ceto miliyoyin rayuka. Waɗannan na daga cikin rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Jama'a, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutane 685,000 ne suka rasa rayukansu a dalilin cutar kansar mama a shekarar 2020 a faɗin duniya. Hukumar ta ce an gano wasu mata miliyan 2.3 ɗauke da cutar ta kansa cikin wannan shekarar. Sankarar mama cuta ce da wasu ƙwayoyin halitta da ba su dace ba suke tsira a mama har ma su girma su zama ƙari. Sannan idan ba a ɗau mataki da wuri ba, cutar tana yaɗuwa zuwa duk sassan jikin mutum har ma a kai ga mutuwa. Mata sun fi kasancewa cikin haɗarin kamuwa da cutar sankarar mama. Sai dai kuma WHO ta sanar cewa kashi 1 cikin 100 na maza suna kamuwa da cutar ta sankarar mama. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce daga cikin abubuwan da ke jefa mutum cikin haɗarin kamuwa da cutar sun haɗa da yawan shekaru, ƙiba mara ƙima, shan taba da barasa, sannan kuma ana iya gado shi daga dangi. Sama da kashi 60 cikin 100 na mutanen da suke rasa rayukansu ga wannan nau'in cutar suna rayuwa ne a ƙasashe masu tasowa inda galibi ake gano cutar a ƙurarren lokaci. Watan Oktoba shine watan da aka ware don wayar da kan al'umma a game da cutar kansa a faɗin duniya. A Ghana, dubban mutane ne suka yi tattaki a kan titunan babban birnin ƙasar don jan hankalin al'umma game da cutar kansar mama. Waɗanda suka shirya wannan gangami sun yi haka ne da niyyar kawar da tunanin mutane kan camfe-camfen da ake yi game da cutar ta kansar mama a nahiyar Afirka. Kana su wayar da kai a game da gano cutar a kan lokaci domin samun waraka daga cutar. Senanu Todd ya haɗa mana wannan rahoto daga birnin Accra a Ghana.
Dubban mutane daga kamfanoni a Ghana, ƙungiyoyi, ɗalibai da hukumomin ƙasa da ƙasa da kuma waɗanda suka warke daga sankarar mama ne suka taru a birnin Accra a ranar 7 ga watan Oktoba don halartar wani gangami na wayar da kan jama'a kan cutar sankara mai taken "Tattakin neman magani." A cewar ƙungiyar Breast Care International wacce ta shirya gangamin, gwaji ya nuna fiye da mata 4,650 a Ghana suna kamuwa da sankarar mama a kowace shekara, kuma kusan rabi cikinsu suna rasa rayukansu sakamakon cutar. Dr. Beatrice Wefe Adai ita ce shugabar ƙungiyar, ta ce da yawa daga cikin majinyata suna neman taimako ne daga ƙungiyoyin addininsu.
A lot of our patients report late to the hospital.
Yawancin majinyatan suna zuwa asibiti ne cikin ƙurewar lokaci, don haka ba wani taimako mai yawa da za a iya yi musu. Don haka yake da muhimmanci sosai a gare mu mu ƙirƙiro hanyoyin wayar da kai don mutane su fahimci cewa sankaran mama ba maita ke kawo shi ba, ba cuta ba ce ta ruhaniya, cuta ce ta asibiti, kuma mutum zai iya warkewa. Har ila yau, tsangwama na hana waɗanda suka kamu da cutar a Ghana neman magani da wuri, in ji wata da ta warke, Benita Ogonna. Ta rasa mahaifiyarta sanadiyar sankarar mama a 2001, kuma daga baya aka gano tana da cutar a cikin 2018. Ta ce ta warke daga cutar sankara daga iya ƙoƙarinta ne kaɗai da taimako daga wasu ƙawayenta ƙalilan saboda fargabar ƙyama.
Even some of my family members, I didn't tell them. Reason was that
Hatta wasu daga cikin dangina ban gaya musu ba. Dalili shine ba na son kowa ya min kallo mara kyau saboda akwai abubuwa da yawa da mutane ke faɗi game da kansa.
Wasu mutane na iya fara nisanta kansu daga gare ku. A nan ne tsangwama za ta fara. Wasu mutane za su fara gaya muku cewa ruhaniya ce, kamar yadda suka gaya mana lokacin da mahaifiyata ta rasu. Suka ce mutum uku ne suka kashe ta, aljanu ne. Wata da ta warke daga cutar ta sankaran mama, Vivian Gyasi Sarfo, mai shekara 20, ta ce sun yi ta zanga-zangar lumana kan titunan Accra tare da wasu kamarta don neman fahimtar da wayar da kan mutane akan abubuwan rashin gaskiya da ake alakantawa da cutar kansar nono da daidaita wa mata neman magunguna.
I'm very happy to be part of the work to show myself to women who are coming for the work and women all over that breast cancer is not a death sentence.
Na yi matuƙar farin cikin kasancewa cikin wannan macin don nuna kaina ga mata da suka fito tare da ni da kuma daga duk faɗin duniya cewa ciwon kansar nono ba hukuncin kisa ba ne. Da zarar an gano ciwon nono, kawai ku sadakar da kanku wajen samun magani mai ma'ana da wuri.
Once you are diagnosed of breast cancer, just allow yourself for early meaningful treatment.
Har ila yau, wani ƙalubale na yaƙi da cutar kansar nono a yankin kudu da hamadar Sahara shine rashin isassun wuraren magani, in ji ƙungiyar Breast Care International.
We have to think of having a comprehensive cancer center of excellence where we will handle prevention, screening, diagnostics, training, treatment, palliative care, rehabilitation, and survivorship and research.
Dole ne mu yi tunanin samun cikakkiyar cibiyar cutar kansa inda za mu kula da yin rigakafi, tantancewa, bincike, horo, jinya, kulawar jin daɗi, gyarawa, tsira da bincike. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce shekaru 5 na rayuwa da sankarar mama da mutane ke da shi a yankin kudu da hamadar Sahara ya yi ƙasa sosai, wato 40% idan aka kwatanta da sama da kashi 90% a mafi yawan ƙasashe masu yawan samun kuɗin shiga. Ƙungiyar Breast Care International na fatan canza hakan.
Dr. Maryam Nasir likita ce da ta ƙware a fannin cututtukan daji da ke aiki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano. Ta yi ƙarin haske a game da hanyoyin kariyar cutar kansar mama da kuma maganinta.
Sankaran mama dai cuta ce kamar kowacce, akwai ƙwayoyin halitta a jikin ɗan adam da saboda wani yanayi ko saboda wasu abubuwa sun saka wannan ƙwayoyin halittar sun rikiɗe sun zama wani abu daban, sun ba da wannan cuta ta daji. Kuma abubuwa da yawa ka iya kawo su su sa wannan ƙwayoyin halitta su rikiɗe. Su ake kira carcinogens. Wannan carcinogens kuma suna da yawa, sannan ana bincike a kai, amma akwai wanda bincike ya tabbatar da an alaƙanta su da cutar kansar mama ko sankaran mama. A cikinsu akwai shan taba sigari. Shan taba sigari, bincike ya nuna kashi 22% na cutar kansar mama ta dalilin shan taba sigari ne, ba ma kuma kansar mama ba kawai, har wasu kansa daban ma. Wanda shi yake sha yana da haɗari kashi 12%, wanda kuma ake sha a kusa da shi yana da haɗari 18%, wato ya fi ma wanda shi yake sha ɗin haɗari da kashi 6%. Dalili kuma, shi wanda yake sha ya sha ya buso da hayaƙi da ƙwayoyin da suke da illa ɗin waje, shi kuma wanda ake sha a kusa da shi ya sha amma bai ya shaƙa amma bai fitar da su ba. To sannan kuma akwai wani ƙalubale da muke fuskanta da wata masifa da zan iya cewa ta tunkaro mu yanzu ta yanayin shan taba shisha. Ita shan taba shisha, shan taba shisha na awa ɗaya daidai yake da wanda ya sha karan sigari guda 200. Musamman yanayi da ya kasance kan cewa matasanmu, musamman mata, sun ɗauka wannan abu wani abu ne na wayewa ko wani abin zamananci ne ko makamancin haka. Sannan banda shan taba kuma akwai wasu abubuwan da mu da kanmu za mu iya gyarawa, kamar yanayi na cimar mu. Abinci wanda aka sarrafa shi gaskiya an alaƙanta shi da cutar kansa, ba wai ta mama kawai ba, har da wasu kansa ma. Sannan kuma yanayi na rashin motsa jiki. Mace ta zauna wuri ɗaya ba ta motsa jiki, ba ta wani aiki da zai motsa mata jiki, shi ma gaskiya an alaƙanta shi da cutar kansa. Banda haka kuma ƙiba mai teɓa wacce ake kira obesity, ita ma an alaƙanta ta da cutar kansa. Sannan cin abinci mai maiƙo da masu sukari, masu zaƙi, yawanci mutanen mu sai a rinƙa cewa ai da zaƙi da maiƙo su suka kawo mu birni. To ba cutar kansa kawai ba ma, har da wasu cututtukan da suka danganci ciwon siga, ciwon hawan jini, duk an alaƙanta su da shan zaƙi da maiƙo. Amma haɗarin shine idan uwa ta yi cutar sankaran mama, to ‘ya'yanta mata da mazansu suna cikin haɗarin kamuwa su ma da wannan cuta, ko mace ce ko namiji. Sannan kuma yawanci idan cutar ta kama ‘ya'ya maza, to ta fi illatarwa, ta fi wahal da su, ta kuma fi illatarwa, ta kuma fi saurin kashe su.
To a Najeriya dai yanzu ana samun aƙalla duk shekara ana samun mutum 22,000 da suke kamuwa da cutar sankaran mama. Sannan kuma a cikinsu, abin takaici, ana rasa kusan mutum 14,000 daga ciki. Dalili da yasa kuma haka shine yawanci gaskiya ba a gano ta da wuri, saboda haka ba a zuwa asibiti da wuri. Ita kuma matakin da ake ɗauka don a daƙile wannan cuta shine a gano ta da wuri. In an gano ta da wuri, ana iya magance ta da wuri. Motsa jiki yana da matuƙar muhimmanci, ba wai cutar kansa ba ma, har da wasu cututtukan daban. Sannan kuma ko ba haka ba ma dai, yanayin motsa jiki akwai abubuwa da yawa yanzu ga su nan duk a social media ɗin nan ana yaɗa su, su YouTube suwa, zaka ga yanayin motsa jiki kala-kala da mata za su iya yi a cikin gidansu ba tare da sai sun fita wani waje ba. Sannan kuma kamar yadda na faɗa bayani, cin abinci. Abinci da suke ba da kariya akan cutar kansa sun haɗa da kayayyakin itatuwa da ganyayyaki.
A karo na biyu, Hukumar Lafiya ta Duniya ta sahalewa sabon maganin rigakafin zazzaɓin cizon sauro. Ana fatan za a gaggauta fitar da sabon maganin a ƙasashen Afirka a cikin watanni masu zuwa. Henry Ridgwell ya aiko mana da wannan rahoto daga London.
Jami'ar Oxford ta Burtaniya ta ƙirƙiro wata sabuwar rigakafin zazzaɓin cizon sauro wadda ake kira R21 tare da haɗin gwiwar cibiyar Serum ta India. An riga an fara amfani da ita a Ghana da Burkina Faso. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da maganin a ranar Litinin, wanda ya ba da damar faɗaɗa shi.
In areas with seasonal transmission, it reduced symptomatic cases of malaria by 75% in the 12 months following a three-dose series of the vaccine.
A yankunan da ke da yaduwar cututtuka na lokaci, ta rage alamun cutar zazzaɓin cizon sauro da kashi 75 cikin 100 a cikin watanni 12 bayan jerin allurai uku na rigakafin.
A fourth dose given a year after the third was shown to maintain protection.
An bayyana allurar rigakafi ta huɗu da ake bayarwa shekara guda bayan ta uku a matsayin kariya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro na farko a shekara ta 2021 wanda aka fi sani da RTS-S. Hukumar ta WHO ta ce akwai ɗan bambanci tsakanin tasirin allurar rigakafin biyu, amma sabuwar rigakafin ta R21 ta fi arha, kusan dala 2 zuwa 4 a allura ɗaya, domin kowane marar lafiya da ke buƙatar allurai huɗu na rigakafin, kusan rabin farashin RTSS. Haka kuma ana iya yin sabon rigakafi da yawa. Tuni da cibiyar Serum ta Indiya ta kimtsa tsaf domin samar da allurar rigakafin miliyan 100 a shekara, tare da shirye-shiryen ninka wannan adadi. Masana sun yi gargaɗin cewa ba za ta iya maganin zazzaɓin cizon sauro ita kaɗai ba, haka ma ana buƙatar wasu matakan kariya, ciki har da kwana a cikin gidan sauro.
So this additional efficacy of the vaccine is
Saboda haka ƙarin ingancin rigakafi yana tattare da wannan sabon maganin. Na biyun wani abu ne da aka fi sani da chemoprevention, wanda ke samar da magunguna ga yara a wurare da ke da hatsarin gaske inda zazzaɓin cizon sauro yakan kama, musamman na lokaci. An sami kimanin mutane miliyan 247 da suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a shekara ta 2021, ɗan ƙari kaɗan daga shekarar da ta gabata, da kuma mutuwar mutane 619,000, akasari yara a yankin kudu da hamadar Sahara.
We do hope that this by introducing this new vaccine, we get us back on track the goals that were set by the WHO to reduce malaria by 90% by
Muna fatan cewa ta hanyar bullo da wannan sabon rigakafin za mu iya yin taka tsantsan a cikin wannan, tare da ɗora mu kan tafarkin manufofin da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta gindaya na rage cutar zazzaɓin cizon sauro da kashi 90 cikin 100 nan da shekara ta 2030. Hukumar ta WHO ta kuma amince da wata sabuwar allurar rigakafin cutar zazzaɓin dengue a ranar Litinin, wata cutar da sauro ke yadawa a ƙasashen Latin America da Asiya masu zafi. Maganin, wanda kamfanin Takeda na Japan ya yi, yana da kusan kashi 84 cikin 100 na tasiri wajen hana kwantar da mutane a asibiti a yayin gwaje-gwaje.
Shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya, sai ku ci gaba da kasancewa tare da Muryar Amurka a adireshinmu www.voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Sannan ana iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_muazu_23. Mu haɗu a wani makon, amma ku kula da kanku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.